Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Shehin malamin addinin Musulunci nan da ke jihar Kaduna, Ahmad Mahmud Gumi, ya ce akwai hatsarin gaske ayyana 'yan bindiga da kuma masu garkuwa da mutane a matsayin 'yan ta'adda kamar yadda ɓangarori daban-daban na shugabanni ke yin kira. Tsohon shugaban majalisar dattawan ƙasar nan, Sanata Bukola Saraki, ya yi kirarin cewar nan ba da jimawa ba jam'iyyarsa ta PDP za ta karɓi waɗansu ƙusoshi a cikin jam'iyyar APC, cikin su har da wani tsohon gwamna. Wakilin Ungogo da Minjibir a zauren majalisar ƙasa, Honorable Sani Ma'aruf Mai Wake, ya ce duk irin ƙoƙari da kuma faɗi tashin da wakili zai yi wajen sanya ayyukan raya ƙasa ga al'ummarsa cikin kasafin kuɗi baya samun nasara har sai shugaban ƙasa ya sa laifin da dukkanin kuɗaɗen gabanin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Duk dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Khalid Shatima ne yake muku sallama ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokaradiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Ba sabon labari ba ne kiraye-kirayen da aka samu daga ɓangarori daban-daban na wakilai da kuma al'umma kan buƙatar gwamnatin tarayya ta ayyana masu ayyukan garkuwa da mutane domin karɓar kuɗaɗen fansa, wato 'yan fashin daji, a matsayin 'yan ta'adda, ta yadda gwamnati za ta samu damar sanya kafar wando guda da su a ƙoƙarin samar da dawwammamen zaman lafiya a ƙasar nan, musamman wannan yanki na arewacin Najeriya da wannan matsala ta fi kamari. Idan za a iya tunawa, waɗansu daga cikin gwamnonin ƙasar nan, ciki har da na jihar Kaduna, Nasir El Rufa'i, da kuma majalisar ƙasa gami da na jihohin Najeriya, sun bi son waɗanda suke baiwa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shawarar ya ayyana 'yan bindigar a matsayin 'yan ta'adda domin samun damar ƙaddamar musu, musamman a daidai lokacin da jiragen yaƙin nan marasa matuƙa na Super Tucano suka iso ƙasar nan daga Amurka, kuma Amurkan ta gindawa Najeriya sharaɗin cewar ba za a yi amfani da su ba akan 'yan fashin dajin. To amma shehin malamin nan Sheikh Ahmad Mahmud Gumi yana mai ra'ayin cewar saninsa da tarihin abin da ke faruwa musamman a ƙasashen da ke makwabtaka da Najeriya, abu ne mai hatsarin gaske gwamnatin tarayya ta ayyana 'yan bindigar a matsayin 'yan ta'adda, domin hakan ba zai kawo ƙarshen matsalar ba face dai sake ta'azzara al'amura.
Domin bambancin mujirimi da terror, shi mujirimi yana son kawai dukiyar ka, shi kuma ɗan ta'adda sai ka bi hanyar shi. In ya ce Boko Haram ne, sai kai ma ka ce Boko Haram ne ko ya kashe ka. In ya ce ya yanke ƙasa IPOB, sai kai inyamuri ne. In kai ba inyamuri ba ne, duk wanda inyamuri, wanda ba inyamuri ba ƙasa nan sai sun kore shi ko ya zama bako. Haka suke fi sabilillahi, suna da ta kira za su ce kuwa sai bi ta.
To amma kan makallawa ana kallon kamar barazana ce ga ɗorewar tsaro mutanen da ke kisa.
A'a, wannan shi kuma daban da zama irin wancan daban. Saboda haka ai har yanzu ba a ce ba mujrimai ba ne, amma me ayi kuma yanda za a yi a ji nasara. Domin duk mutumin da ya zama mujrimi akwai dalilin da ke ingiza shi. Mun binciki kanmu, mu kanmu, mu wani irin barna ne a cikin gari da ba ma yi, zai Allah ya ko su ne masu azabta mu.
Magana ka ta zo daidai ne a lokacin da ake magana cewa jiragen da Najeriya ta saya a hannun Amurka, Super Tucano, sun zo, kaman ayyana su a matsayin 'yan ta'addan a yanzu shine zai ba da dama sojojin Najeriya su yi amfani da waɗannan jiragen wajen yakar su. Baka ganin idan aka yi hakan watakila tunda an yi maganar sulhun nan an yi bata yiwu ba, shine abin da zai kawo ƙarshen wannan?
amfani da Jirgi a irin wayannan mutane shine ta'addanci, domin suna da 'ya'ya da mata da yara da dabbobi. Ya za a yi amfani da jirgi? Mu saka mutum mafi ƙarfi, mu yi training mutane su shiga mutum da mutum, shine za a yi yaƙin wayannan mutane. Duk rikicin da ake, American president zai jefa ma American bomb ne?
Wannan abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
A'a, bai, a'a, ba a gwada yanda za a yi bane. Mu mun shiga dajin nan, kuma duk wanda ke so ya musu da ni ya shiga shi ma tukunnan first. In ya shiga sannan mu zauna mu yi magana, shine zai fahimta. Ya za a yi mutane na cikin daji ka ce don Allah ku zo ku taru don a nemi maslaha, duk su taru, ka ce wai ba sa son zaman lafiya? Kuma har yanzu ban yanke ƙauna ba, har yanzu da yake magana, da za a ba halbe halbe a zo a sa mutane dattijai masu hankali a kowane ɓangare, insha Allah za a sha wannan magani. Maimakon jiragen nan da ake kashe wannan kuɗi, 1 bisa 4 ko bisa 10 kuɗin ma isa ya warkar mu da wannan bala'in da suke ciki.
A karan makallawo, ban sani ba ko kana sane cewa mutane suna da wani tunani akan irin wannan ra'ayi naka wanda ake ga kaman anya ba wai goyon baya suke samu daga ɓangaren ka ba, anya malam yana kallon shi ta yadda mutane suke kallon sa kuwa?
A'a, ba zan Kallon shi da mutane suke kallon shi ba, ka san me yasa?
A'a.
Dan mutanen ba su je daji da ni ba, shi yasa kuma ni ina ba su uzuri, eh, dole su haka. Amma da ka shiga da ni, da tunanin mu ya zo ɗaya. Boko Haram shekara nawa an kare manoman mu da wannan, a ci gaba da wannan yaƙin, wallahi wannan yaƙin sai ya kai shekara 20 ana yi. Sannan ina so kuma mutane, jama'a, kowa ya sani, je su karanta tarihin Idi Amin a Uganda. Yan ƙananan sojoji kamar irin wayannan mayaƙan nan na dajin nan, kamar su suka shiga hakan fara suka kore shi. Ko da aka je aka buɗe manya-manyan warehouse har jiragen sama da makamai, amma sojoji sun yi sun su duba su ga Afghanistan, ga an mutum 300,000 soja aka da America ta abin nan ɗinsu, amma ɗaliban ga sunan tsararru sun kore su. To kada kai takama wai ina da gwamnati, ina da kayan yaƙi, wallahi wayannan tsirarin mutanen nan wallahi su face face da mutane. So ba yake son yaƙi, yasa addinin mu yake was'alullah al'afiya, la tatamannu liqa al'adu, was'alullah al'afiya. Ku bar neman yaƙi, bari a yi sulhu. Mun ga hanyar da za a iya yin sulhun na gaske, ba na siyasa ba. Saboda haka ba mu yadda a ce a kira su yan ta'adda ba, kada a tura su su zama yan ta'addan gasken. Dan ta'adda shine wanda ko ka bi ni ko in kashe ka.
Sheikh Ahmad Mahmud Gumi kenan, shehin malamin addinin Musulunci da ke zaune a jihar Kaduna. Kalaman na shehin malamin yana zuwa ne a daidai lokacin da tuni fadar shugaban ƙasar ta miƙa wa majalisar ƙasa daftarin kasafin kuɗin baɗi domin yin taza da kuma tsifa su gabanin sake maido da shi fadar shugaban ƙasar domin rattaba hannu, har ma kamar yadda aka ji shugaban majalisar dattawan ƙasar nan ya ari bakin sauran 'yan dokar wajen tabbatarwa shugaba Muhammadu Buhari ƙudurinsu na yin aiki tukuru domin ganin kasafin ya fara aiki cikin watan farko na sabo shekarar ta 2022. Honorable Sani Ma'aruf Mai Wake shine wakilin al'ummar mutanen Ungogo da Minjibir a zauren majalisar ƙasa. Cikin ci gaban tattaunawar mu da shi, ya fayyace mana yadda duk wani ƙoƙari da kuma faɗi tashi da ɗan doka zai yi wajen ganin ya sanya ayyukan raya ƙasa ga al'ummarsa cikin kasafin kuɗi ƙarƙashin ayyukan mazaɓu na constituency project ba zai yi nasara ba matuƙar shugaban ƙasa bai iya sa laifin da kuɗaɗen ayyukan baki ɗaya ba.
Idan na roƙi abu guda 10, ko na iya samun na shigar da abu guda 10, idan shugaban ƙasa ya saka hannu, to kuma ba wai yana nufin guda 10 na lalle sai an yi ba, sai an zo an yi implementation. Idan aka ci sa'a aka saki wannan abin daga kaso 1 zuwa kaso 50 cikin 100, to iya kaso 50 ɗin nan wanda ya fito shine zai samu. Idan kaso 60 ne, kaso 60 ne zai samu. Saboda haka kaga ba lalle ba ne duk abin da ya shiga cikin wannan kasafin kuɗi ya zama ya iya samuwa ga al'umma. Zaka iya ka shiga ka gani an yi, ya shiga cikin kasafi yayi komai, amma bai samu ba, saboda ba abin da ba a iya sakin dukkan wayannan abubuwan da aka iya ba. Ya danganta da yadda aka tsinci ƙasar.
To sai a ce daga lokacin da shi shugaban ƙasa ya sa hannu akan kasafin kuɗi ya zama doka kenan. An karya doka ne a haka idan ba a iya cika su ba, ko a'a akwai wani hanzarin?
Eh, ya danganta da yadda aka tsinci ƙasa. Yanzu kaga wancan lokaci a baya inda aka samu wayannan matsaloli, an tsinci ƙasa ne za a yi budget kan gaggan mafeta tana kan naira 50. Daga inda duniya ta sa yanayin ya dawo ƙasa da yadda ake tunani, to daga nan fa abubuwan sun zama ba yadda ake tunani ba. Dole kuma sai an zo an canja tunani, an ga me za a iya canzawa da wannan tsari. Duda Allah ya taimake mu, mai girma shugaban ƙasa a wancan kasafi da aka yi na 20 na 2020 an yi ƙoƙari an cika 100% abin da aka yi, amma shi ma kuma an ɗanyi wata yar dabara. Kawai ana yin kasafin sai Allah ya jarabe mu da wata cuta, ita corona, sai ta shigo ƙasa. Dama akwai ta a duk duniya, da ta shigo mana Najeriya sai aka yi sauri aka dawo da wannan kasafin baya, sai aka yi gyare-gyare, aka ciccire wa'yansu abubuwan da yawa wanda ake ganin ba za su iya yiwuwa ba. So wannan abin da aka yi wanda aka cire, sauran abin da aka bari, so dukkan wannan abubuwan sun iya samuwa.
Honorable Sani Ma'aruf Mai Wake kenan, wakilin Ungogo da Minjibir a zauren majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya. Da ke muna batu ne na ayyukan mazaɓu, za mu leƙa yankin ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa da muka je waɗansu kalamai da Ahmadu Idi Dan Tube ke yi lokacin baiwa matasa maza da mata horo akan yadda ake tafikar da harkokin jirgin ƙasa gabanin fara aikin zirga-zirgar jirgin ƙasa da ya taso daga Maraɗi zuwa Dutsen jihar Jigawa, da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da aikin a watannin baya da suka gabata, wanda wakilin al'ummar Honorable Mustapha Bala Dabaki ya ɗauki gabarayi.
Ya sauke nauyinsa, to Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, abinda yake nema duniya da lahira Allah ya bashi. To kaga ko wannan aikin Mustapha Bala mai gidan ruwa ya gama ko ina, ya rage namu matasa. Ga abin da na faɗa, ko mu kuma zaɓar sa koma mu ji daɗi kamar inda muke ji a yanzu, ko kuma mu bari 'yan taɓare su ɓarar da shi, mu kuma mu zo mu shiga halin wala ila wani ba ma fata. Inda a kudu ne, ina gaya mana, da mutanen kudu ne suka samu Mustapha Bala, Inyamurai ko Yarbawa, sai dai in ya ci ya daina. To mun sai ya ɗaga dukkan ɗan majalisar da yake Najeriya tuta a abubuwan da yake samarwa.
Bayan kammala jawabin Ahmadu Idi Dan Tube, wanda ke a matsayin guda cikin matasan da suka amfana, Honorable Mustapha Bala Dawaki ya yi ƙarin bayani dangane da dalilin samar da wannan horo ga matasan maza da mata.
Muka kawo wannan training wanda yake na horar da matasa da mata, har da mata ma mun sa a ciki, saboda in muka yi la'akari da hanyar jirgi da wannan gwamnati ta Buhari ta kawo, wanda za a ɗauko hanya tun daga Maraɗi ta hanyar jirgin ƙasa, za ta biyo ta Jibiya, daga Jibiya za ta zo Katsina, daga Katsina za ta zo Kano, daga Kano za ta biyo ta Dawakin Kudu, ta shiga ta Yar Gaya, ta shiga ta 'Yan Dalla, ta tafi Dutse. To waɗannan lokacin gaman guda biyu, Wara da Dawakin Kudu, wannan hanya ta jirgin ƙasa ta biyo ta wajen. Don haka muka ga ya dace, wato kamar a ce faɗuwa ce ta zo daidai da zama, muka ga ya dace cewa mu zama mun yi abubuwa akan lokaci kafin wannan titi ya zo, a ce an horar da matasanmu da mata akan yadda ake tafiyar da harkokin wannan jirgin ƙasa, saboda idan wannan aiki ya zo za su iya samun aiki nan take, saboda mun ba su wannan horarwa. To a cikin dai wannan horarwa da muka yi, mun ɗauki mata guda 40, mun ɗauki maza guda 60. Insha Allah kuma idan wannan aiki ya zo, za a nemo masa aiki a waɗannan ƙananan hukumomi guda biyu.
Honorable Mustapha Bala Dawaki kenan, wakilin ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa a zauren majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya. Da haka kuma sai kalaman san barka dangane da zaɓen shugabannin APC a matakin jiha da aka gudanar ranar 16 ga watan Oktoba wannan shekara a filin wasa na Sani Abacha da ke Ƙofar Mata a Kano, wanda ke bayyana ta bakin Umara Gyaɗi-Gyaɗi a madadin Honorable Hafiz Ibrahim Kawo, wakilin Tarauni a zauren majalisar ƙasa.
Da shi da duk wani delegate da yake cikin karamar hukumar Tarauni suna mika godiya da ban gajiya bisa nasara da Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki ya samu a matsayin sa na ƙara koma shugaban jam'iyya, da shi da Hajiya Fatima Dala, ana taya su murna da duk ragowar sauran esco.
Anya ko ba riga malam masallaci kake ba, uwar jam'iyya ta ƙasa fa har yanzu bata fitar da sahihin wanda ya ci zaɓen ba.
To ai uwar jam'iyya ma ta ƙasa ta tabbatar da Abdullahi Abbas shine ɗan sarki jikan sarki.
Ina hujja?
Ko da hujja, sun riga sun tabbatar. Mu magana da muke yi a nan shine al'ummar jihar Kano sun yarda da sahihancinsa. Don haka Kwamar Hafizu Ibrahim Kawu ya ce a gaya muku al'ummar karamar hukumar Tarauni, da a ran Lahadi ya so ya zo a kaddamar da titin da za a gudanar da shi daga unguwa uku wanda zai fita Tsamiyan Mashaya, amma sakamakon wasu dalilai da ya ja sanadin da ya tafi aiki Lagos. Mun taba alli da shi, mun yi magana, ya ce a yi haƙuri, insha Allahu ana gama gabatar da wannan za a dawo mazaɓan mu ta Gyaɗi-Gyaɗi babban layi a gudanar. Sannan al'umma waɗanda duk suka yi wahala na cikin jam'iyya da waɗanda suke ganin sun kokarta, to yanzu za a zo za a jika hantar kowa da kowa da yardar Allah a yadda muka taɓa alli da shi.
Matashi Umara Gyaɗi-Gyaɗi, guda cikin hadaman Honorable Hafiz Ibrahim Kawu. Zaɓe ne dai da wani ɓangare ƙarƙashin Malam Ibrahim Shekarau ke jin cewar yana da lam'a, don haka ne ma suka ja daga domin gudanar da nasu zaɓen a unguwar Janguza, tare da cewa sun fidda Alhaji Ahmadu Haruna Zago a matsayin sabon shugaban jam'iyyar APC. Nura Gambari Mungata ya zo domin shawartar sanatan Kano ta Tsakiya da ya ci gaba da jajircewa har sai Kanawa sun samu 'yanci ba tare da ba da kai ga wuri ya hau ba.
Malam Ibrahim Shekarau, Allah yana ɗaga darajarka ta hanyar da kake zato da wanda baka zato. Ka sha tafiya ƙasa, Allah ya ɗago ka. To wannan karan aiki Allah ya sa ka kai wa mutanen jihar Kano. Mai girma gwamna ya ce ba dattijo a Kano, amma yau an wayi gari mutanen Kano da mutanen jam'iyyarka ta APC sun ɗauko akalarsu da amanarsu sun ɗora a hannunka. Saboda suna da yaƙini cewa mutumin kirki ne kai, da kai gwamna shekara 8 babu gida da lungu da sako da arziki bai je ba. Saboda haka mai girma Sardaunan Kano, sulhu da Gwamna Ganduje ike nema, har ya je gurin mai girma Alhaji Amin Dan Tata yake cewa a gaya maka ka yi ƙoƙari ka yi haƙuri ai sulhu da kai. Sulhu da gwamna baya yiwuwa.
Da kai aka je aka yi waccan maganar ana neman a je a yi sulhu?
Ai wannan maganar ma kowa ya santa. Mu muna baka shawara ka ci gaba da jajircewa, domin yau halin da Kano take ciki, babu ruwan sha, babu magani a asibiti, akan ₦500 na allurar chloroquine mutane suna mutuwa. Local government ba giran a hannunta.
Nura Gambo Rimin Gata kenan na ƙungiyar Wanti Taltan. To sai da kuma bangarori daban-daban na jama'ar Kano suna jefa aya tambaya kan yadda za ta kasance game da wannan rikici mai ɗaukar hankali, makomar jam'iyyar da sashen yiwuwar faɗawar ta rami ko akasin haka idan wancan lokaci ya yi. Cikin wata tattaunawa Gazali Yakubu da tsohon mataimakin shugaban karamar hukumar Kumbotso, Honorable Sagir Adofan Shekara, ya fito da waɗansu misalai kan yiwuwar inda lissafin zai ɓulle idan ma gabar zafin buƙatar ta kan kama.
An ka duba yanzu APC a Kano, adawar da take fuskanta ba ƙaramar adawa ba ce. Kuma mulkin Kano da jagorancin jam'iyya a Kano da yanayin yadda APC da membobinta suke da maganar takara da za a yi, tana buƙatar wato wanda zai zama kamar yadda ya zama shi Abdullahi Abbas ɗin, domin a baya ya jagoranci ainihin Mugamu a Minjibir, ya jagoranci Mugamu a Tudun Wada, ya jagoranci inconclusive ɗin nan duk an da zuwa ci. A ka'ida gwamna da sauran kujeru duk ana maimaita, 'yan majalisu suna yin sama da sau biyu, sau uku, sau huɗu.
Amma wani sai ya ce shi Abdullahi Abbas, idan an bi ta bayanai ga abubuwan da ya kawo, ana ganin sa a matsayin nasarori, amma ɗaya ɓangaren kamar ɗan zago ana ganin shi kuma ya jagoranci jam'iyyu da dama a baya, kuma an ci nasarorin da kake magana.
In ba da misali yanzu a ɓangaren Kwankwasiya, ba yadda za a yi a ce za ka ɗauko ɗan Gandujiya ko da a jam'iyya guda ka ce za ka kai shi ya zama jagora a Kwankwasiya. Haka kuma yanzu a Gandujiya da Ganduje jagora, zai yi wahala a ce za ka kawo kamar ɗan zago, sai ka kalli da Buhariya iki, yanzu gobe za ka ce ɗan Gandujiya ba ne. In ka ce ma a baya kaɗan ɗan Kwankwasiya ne, duk babu laifi, tun da shi a matsayinsa sai ka kalli ina kamar zaman kansa ne. Yanzu kuma wannan haɗakar da aka yi ta buƙata, ni ina kallon daga cikin ma wanda aka haɗin wasu ma san dalilin da ya haɗa sun ba, kuma a hankali za ka ga za a iya kawowa gaɓar da kowa zai gane shin me ma ya kawo wannan har muka haɗu da wani ba abokin haɗi na ba ne.
Honorable Sagir Ado Shekara kenan, tsohon mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso a jihar Kano. Wannan gabar ta kawo mu kalaman Allah raka taki gona ga sanata da ke bayyana ta bakin Muji Sigam Jingau, wanda ke cewar ba sa maraba da shekaru ɗin cikin jam'iyyarsa ta PDP.
Ina so in faɗa wa Honorable Order of Mandamus cewar da kai da mai gidanka ba ma fatan Allah ya daɗa haɗa mu da ku a siyasa, saboda da can lokacin da muke buƙatar ku taimake mu ba ku taimake mu ba, yanzu ruwa ne yake nema ici ku, sannan kuke son za ku dawo cikin mu yi tafiya da Malam Ibrahim Shekarau ya dawo cikin jam'iyyar mu ta PDP yanzu, wallahi gara ka ɗauko mun Shehu Isa Direba, wala Allah ya fi mora mana. Sannan ina so in gaya wa duk ɗan PDP Kwankwasiya cewar i kwantar da hankalinsa, kishin kishin da ake ji na cewar jagora Ibrahim Shekarau ko da sauran irin su Sha'aban za su dawo cikin jam'iyyar mutu, ko da sun dawo ba wanda za a ɗauki wata kujera a bashi sai wa'anda suka gama hidimta wa tsarin, irin su mai girma Nura Usaini President da iri na ni kaina da nake takarar majalisar jiha, an ba mu kujerun mu mun dane, sannan inda yiwuwar a waiwaye ku kuma a waiwaye ku, amma
tun wannan magana da kake yi ba fancale ne ga abin da jagoran ku ya faɗa ba na cewa yana maraba da su.
A ai maraba da su ma ba maraban ne ba ma yi da su ba, amma inda muka yi zaman depo su ma sai sun yi zaman depo.
Matashi Muji Sigam Jingau bakon kwashe a cikin jam'iyyar PDP Kano. To amma ga matashi Halliru Man Sharaɗa ya zo da ƙalubale ne ga mashawarci ga gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje kan harkokin yatsa labarai, Honorable Shehu Isa Direba, wanda ya ce zai yi kyau ya amsa ƙalubalen da ya zo masa da shi kamar yadda Bashir Hayatu Jantile ya yi lokacin da ya buƙaci ya gabatar da shaidar cewar ya yi karatu a London.
Kamar yadda Shehu Isa Direba yau Ifsa Bashir Hayatu Jantile ƙalubale, kuma ya zo ya amsa wannan ƙalubalen, domin na ga shi Bashir Hayatu Jantile ya yi kyan kai, domin ya yi posting ɗin wannan result ɗin nasa da Shehu Isa Direba ya nema a saka wanda ya a London. Kuma daga cikin abin da ya posting sai na ga har da lokacin Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau yana gwamna ma da ya kai wa Bashir Hayatu Jantile ziyara a London. To Shehu Isa Direba, kai ma ga ƙalubale. Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya yi karatunsa a Ibadan, shi ma muna nema ya ɗauko nasa result ɗin ya sa kamar yadda Bashir Hayatu Jantile ya saka, duniya ta shaida.
Ku gamsu yayi karatun ba kenan?
Idan mun gamsu yayi karatu, ai ba za mu zo mu yi wannan tambayi ba, domin ba dan komai ba, yanayin yadda ake riƙe jihar Kano ba kwarewa, babu iya gwamnati, babu transparency, babu accountability, babu dignity, babu integrity.
Gwamnatin ku ce fa wadda kuka dinga tallata aikace aikacenta.
To ai magana da muke yi, wannan gwamnatin ta sauka daga kan duk layin da ake wannan. Kuma ni yanzu a matsayina na Halliru Man da nafi kowa kare Sardaunan Kano a jihar Kano, wai har waɗansu mutane a gidan Sardauna suke cewa kada a saka Halliru Man a cikin kwamati domin zai iya danne su. To ai ni Allah ne yake yin komai, ko da kwamati ko ba kwamati, na ɗaura gabara kare Sanata Malam Ibrahim Shekarau akan wannan gwagwarmayar da yake.
Halliru Man Sharaɗa, Sharaɗa da ke da wakilin birni cikin zauren majalisar ƙasa Sha'aban Ibrahim, wanda Ibrahim Ahmad Umar ya zo domin ƙalubalantar abokan hamayyarsa a wannan ƙaramar hukuma, da cewar ya yi musu nisa idan dai batu ake na amfanar da al'umma.
Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, kamar yadda ya faɗa da bakinsa, a shekara yana ba mutum 300 aiki na ɗamara a majalisa, wanda tun da gwamnatin Ganduje ta zo ba ta yi wannan ba. Maganar akai ƙorafi a kore shi.
A shugaban kwamiti na tsaro, dama gwamnatin Kano ba ita ta ɗora shi ba. Allah ya bashi sakamakon biyayya da yake iyaye. Hatta mulkin Busobe ci yara mutum 500 da ya ɗauka ya kai su Sudan su yi karatu, ya ce ya yi sadakatar jariya a bisa mahaifinsa. Allah ya saka da alkhairi, ya ɗau hanya ta yaye jagaliya. Mutanen da Sha'aban a rayuwar duniya ya yi wa ritaya a ƙaramar hukumar birni. Na ɗaya wanda ya gama yanke ƙofar Wambai ya ƙare a kwamishina Jikanayika. Idan ka ɗauko ɗayan an haɗa shi da masu yawo da yalan kaya a matsayinka na majority leader a da. Idan ka ɗauko ɗayan kuma babu abin takaici a rayuwa a ce yaren da kake ji ma baka iya rubuta shi ba, ko a Facebook da Hausa ka riƙa kuskure. Saboda haka ina tabbatar maka da cewa Allah ne ya bashi mulki lokacin da ya so, idan ya so ya kwata ba zai shawara da wani ba. Amma ina tabbatar maka ci gaba da wannan yaron ya kawo, wanda suke ganin yaro ne amma ya girma, biyayya ce da iwa iyaye, kuma baya zaune da kowa da bakin ciki, kowa yana zaune da shi lami lafiya.
Ibrahim Ahmad Umar, tsohon ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDC. Shi ma matashi Suleiman Mai Zamani Hausawa Zuro ya zo yana fayyace cewar ya lura akwai lam'a dangane da irin ƙaunar da Honorable Yahaya Adamu Garin Ali ke yi wa AA Zaura, domin yadda ya ma'amalance shi a matsayin mutum da mutum, ya tabbatar masa da hakan.
Abin da kamin AA Zaure sai ya ji, kuma insha Allah AA Zaure sai ya ƙwace kujerar kai, ya tabbatar min da director campaign ɗinsa na gidansa insha Allah. AA Zaure ya nuna yana so na, masoyina ne. Iyayen AA Zaure sun bani dama in je in ga AA Zaure. Yaya Garin Ali ya hana. Wai Yaya Garin Ali aikin ka zai AA Zaure ko aikin gwamna yake yi? Dan haka ni Suleiman Mai Zamani da na yi niyyar zan ban tafiya gidan AA Zaure, amma har yanzu ina cikin ta, dan haka na cin duniyar AA Zaure a jihar
Ita siyasa ba magana ce ta al'umma ba.
Eh to ai saboda masoyan AA Zaure, Yaya Garin Ali yana korarsu. AA Zaure ya nuna zai ganni kuma zai min alfarma kuma zai ban mukami. Nan ba daɗewa ba za ka san ba masoyinka ba ne ba. Ni Suleiman Mai Zamani ni ne masoyinka na gaskiya a jihar Kano. Portfolio local government an san yadda nake shiga nake kare ka da kuɗi na da ƙarfi na. Rana tana duka na haka zan zo in biya kuɗi in shiga gidan rediyo in kare ka AA Zaura. Dan haka AA Zaura ka taimaka ka gaggauta cire Yaya Garin Ali ka bani kujerarsa.
Matashi Suleiman Mai Zamani daga Hausawa Zura da nan Kano. To ma nasa ɓangaren Muhammad Kaloma lakabin PA kiraye ga Gwamna Abdullahi Umar Ganduje da yadda aka yi masa a kakar zaɓe ta 2023 idan ta zo, domin Nasiru Yusuf Gawuna yana da dukkanin nagartar da ake da buƙata tunda ya riga ya an gani tun a zamanin da ya shugabanci ƙaramar hukumar Nasarawa.
Mai girma gwamna, kamar yadda mai girma tsohon gwamna Rabiu Kwankwaso ya yi mar, to yana da kyau a ce shi ma ya yi mar.
Saboda an mai sai shi ma ya ɗauka kawai ya ba mataimakinsa.
Eh to inda bai cancanta ba da ba ai ba zai ba shi mataimaki ba. Kuma bayan haka ya yi abubuwa da dama da yayi wanda mun gani tun yana local government chairman, da ya abubuwa da dama wanda ni na sani, da ayyuka da gina al'umma, taimakawa mutane da sauransu. Haka da ya zo Ministry of Agric ya bunƙasa harkar noma a Kano da mu mun gani, kowa ya gani, manoma ma sun sani. Bayan haka matsayin shi na mataimakin gwamna ya ba da gudunmawa 100%. Don haka shi yasa muke ba wa gwamna da kuma muna roƙon shi da shi ma ya kamata a ce ya yi abin da aka yi mar. Kar ya damu da kuma da waɗansu kace na ce da waɗansu suke yan ɓata jam'iyya da kuma waɗansu yan bakin ciki da ba sa so sun suke kashe mana jam'iyya. Mu abin da muke so ci gaba na jam'iyya, yawwa, kuma duk wani da ya zama wani abu jam'iyya ce ta yi shi.
Honorable Muhammad Kaloma lakabin PA kenan, guda cikin hadiman Honorable Nasiru Yusuf Gawuna a jihar Kano. Mu leƙa ƙaramar hukumar Kumbotso da muka ji waɗansu kalamai da shugaban ƙaramar hukumar Honorable Hassan Garban Ƙauye Farawa ke yi lokacin ganawa da 'yan majalisarsa yayin zaman shirye-shiryen kasafin kuɗin baɗi.
Sanin kowa ne wannan kasafin kuɗi shi kansa doka ce mai zaman kanta. Idan an yi shi an yi fasin ya zama doka, to dukkan abin da karamar hukuma za ta yi dole zai zama to daga iya abin da ya shafi wannan cikin kasafin kuɗi ne. Da abin da yake wajen wannan kasafin kuɗi ko menene kuma muhimmancinsa ba za a yi yin sa ba in an ya saba doka, sai an kuma zuwa an rubuta an tura hukumomi da suka dace an amince sannan a zo a yi shi. Wannan shi yasa mai girma gwamnan jihar Kano Khadimul Islam ya ƙirƙiri irin wannan tsari a jihar Kano, cewa duk lokacin da za a kasafin kuɗi na shekara idan ta zo, to a tattaro dukkan masu ruwa da tsaki na kowane wacce ƙaramar hukuma, a ɗauko su daga unguwanni da mazaɓu, a zo a zauna tare a gaya musu to ga tsari ya taso na kasafin kuɗi da za a yi, a nemi ra'ayin mutane, domin dukkan ayyukan nan a mazaɓu da unguwanni ake yin su. To kuma mu mutanen nan mu ne muke zaune a mazaɓu da unguwanni. Yanzu ni ina shugaban ƙaramar hukuma, amma a mazaɓan Mariri nake a zaune a garin Farawa. So duk abin da zai taso wata ila daga garin Farawa, da ni da maƙotana mu za mu san me muka fi buƙata, mu haɗu mu tattauna mu zo matakin mazaɓa. Haka shugabanni na unguwanni da suka haɗu suka yi wannan mazaɓa, su zan san kowa me ake buƙata a unguwarsa. Maybe za mu haɗu mu tattauna mu to da matsaya. Idan mun zo irin wannan taro An nemi a ji ta bakin mu, sai mu faɗi abin da garuruwan mu suke buƙata wanda zai amfane mu, shine abin da muka fi so na kusa, domin ba za a iya yin abubuwan gaba ɗaya ba.
Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa. Duka-duka da wannan shirin na kowane gauta ya kammala. A madadin jagora Nasiru Salisu Zango da dukkanin abokan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano Salisu Baffayo, Adam Suleiman Abdullahi Lawan Alhatu Zulaihat Yusuf Aji da Umma Suleiman Sagagi, Khalid Muhammad Shatima da na gabatar nake cewa a huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, murya jama'a.